Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 29. Abincin ma kuma bai fasa kai musu ba, ga su lemu da ruwan roba. Haka ya kewaye Sadi ya shige bayan ya amsa sannu da zuwan da su Khalifa suke masa. Babu kowa a falon domin tana hango abin da yake faruwa ta taga. Tana ta addu'a kada Abban ya ga abin da Sadi yake ɗauke da shi. Kawai sai ta hango shi ya yi ɓari. Ta kama zarya a falon don ba ta son Abba ya san ta bayar da waɗannan kayan. Amma ga shi sun ɓare a gaban shi. Ta dafa kai ta shige ɗaki da ta hango Abban ya nufo falon. Yana shigowa sai yara a falon. Nan da nan suka taso suna yi masa oyoyo. Ya sallame su ya ƙwala mata kira. Yana jiyo ta ta amsa daga ɗaki, don haka sai ya wuce nashi ɗakin. Ya san za ta biyo shi. Sai da ta gama bitar abin da za ta ce masa sannan ta fito jiki babu ƙwari ta tura ƙofar ta shige da sallama. Wancan yaron wa ya ba shi kayan abinci haka wai ya kai wa innarki? Yanda ta daburce ya tabbatar masa ba ta da gaskiya. Sai da ta ƙarasa gefen gadon ta zauna sannan ta ce, daman saya mata ne saboda hidimar sallah shi ne na ce ta turo shi ya karɓa. Duk yanda ya so su haɗa ido ta ƙi tsayawa. Ya ce, yanzu ke a ina kika samu kuɗin siyan wannan kayan har da kaji wajen guda huɗu? Ta sunkuyar da kai ta ce, ban san tun yaushe kika fara kwasar min abinci kina kaiwa gidanku ba. Amma ko ban gaya miki ba na san kin san sata ce abin da kika yi. Duk da na san ba a rasa yadda za a yi a gidan naku. Amma kullum cikin yi wa Umman aike nake. Buhun shinkafa na ba ta da azumin nan da kuɗi 5,000. Ko last week da na kai ku da safe sai da na ba ki 2,000 ki ba ta. Kuma kin san da sallah ma sai na ba ta, amma shi ne daga kawo kayan har kin yi waya kin fara bayarwa. Da ƙyar ta samo muryarta cikin rawar murya ta ce, wallahi ban taɓa ɗibar maka komai ba, wannan ne kawai kuma shi ma kuskure ne. Ya kalle ta ya ɗauke kai. Ba zan iya ganewa ba ai, amma idan halinki ne za ki kuma. Ba zan dinga siyan abinci kullum ba saboda ke, yanda na saba cika sito haka zan ci gaba da yi, kuma ba zan fara ƙirga wa mace abincin da za ta yi amfani da shi ba saboda ke, amma tabbas zan ɗauki mataki. Ba wai yawan kuɗi suka yi min ba nake ajiye abincin haka, rufin asirin Allah ne kuma saboda kar a nema, amma na ga ke ba ki gane ba. Don Allah ka yi haƙuri, sai ma in tura a dawo da su. Rabonsu ne ya riga ya wuce, Allah dai ya sa kada ki sake. Ya shige banɗaki ya bar ta a nan zaune. Da ƙyar ta samo ƙarfin da ta iya tashi ta fice daga ɗakin. Ko ƙwayar shinkafa ba ta taɓa ɗauka ta bayar masa ba, sai yau ga shi ta gamu da tsautsayi. Momi ce take tsayawa a kan kayan kullum ita da yara su sauke komai su jera, ita sai dai kawai ta ɗebo idan za ta yi amfani da shi. Kuma da yake kullum Momi tana gidan ba ta so ta yi abin da kishiya za ta raina ta, ba ta taɓa gwadawa ba ma. Yanzu ma gani ta kayan da yawa ko ta ɗiba ma ba za a gane ba, shi ne haka ta faru. Wannan abin haushi da yawa yake. Ga shi a gaban su Salim ya ce wa Abba ita ta aike shi ga inda zai kai. Lallai yau ta ji kunya. Haka ta wuni jikinta babu ƙwari. Ga shi ta yi niyyar ta yi masa tunin ɗinkunansu na sallah ita da yara. Tun tana jarrabawa ya bayar ga shi har ya zo sauran kwana 4 sallah ba a kawo ba. Washegari saura kwana 3 sallah Abban bai daɗe da fita ba sai ga telan da yake ba wa ɗinkin su ya kawo. Ya riga ya saba shiga gidan don yaro ne, sa'an Madu, kuma sun saba da yaran. Don haka sai da ya fara miƙa wa Sauda nata da na yaranta sannan ya shiga wajen su Khalifa. Bayan sun gaisa ya miƙa musu leda yana faɗin, kayan da Alhaji ya bayar a ɗinka muku ne, sai dai da yake ba ku kawo sitayil ba an ɗinka muku irin wanda ake yayi. Wanda ba a ɗinka ba na Baba ne da Ahmad da Madu. Ya ce za su same ni kuma ba su zo ba. Yanzu ma ƙauye zan tafi shi ne na haɗo musu da shi kar na tafi ban ba su ba. Suka karɓa suka yi sallama ya fice. Kayan Momi ne a saman ledar don haka su suka fara faɗowa. Nan da nan Auta ya sa kuka. Salim ya matso ya rungume shi ya rasa mai zai ce masa, sai shi ma ya fara ƙwalla. Khalifa ne ya yi ta maza ya ce, insha Allah za a ga Momi kafin sallar ma. Yana rufe baki shi ma sai hawaye. Haka suka zauna sai da suka yi mai isarsu sannan Salim ya kwashe kayan duka ya kai ɗakin Momi ya ajiye. Haka suka wuni zuciyoyinsu babu daɗi. Ko da su Ahmad ma suka dawo ba a ɗauko kayan ba don sun riga sun ce ba za su yi kwalliyar sallah ba, in dai ba a ga Momin ba. Ita kaɗai take shirin sallah a gidan don shi Abba ma ko ɗinkin sallah bai yi ba. Ya bayar da na kowa da wuri ya ce nashi sai daga baya. Kafin ya siyo Momi ta tafi.
A halin yanzu ma gaba ɗaya ya manta ana wani kayan sallah. Duk inda ya san zai ji labarin Momi ya duba bai ganta ba. Kullum sallah yake da daddare ba ya roƙon komai sai Allah ya sa a ga Rabi. Ga shi Baffa ma ya saka shi a gaba kullum ce masa yake, ba ka yi wa iyayen yarinyar nan adalci ba Usman. Cikin girma da arziki suka ba ka yarinyar amma sai da suka mutu sannan ka kaɗa musu ita uwa duniya. Wannan maganganu na Baffa sun tsaya masa a rai. Ga shi kullum yaran nan ƙara ba shi tausayi suke yi. Yana tuna lokacin da innar shi ta rasu sai da ya yi kamar zai bar duniya. Su kuma yanzu ga shi tasu innar ba su ma san inda take ba, ko a mace ko a raye. Ana gobe sallah bayan ya gama shirin zai fita ta same shi a ɗaki. Bayan ya amsa sallamarta ta zauna a gefen gadon ta ce, zan ɗebi shinkafa da alkama a sito na bayar a yi min wainar shinkafa da fankaso saboda abincin sallah, don kar ka ga kamar an fitar da abinci. Da mamaki ya bar abin da yake ya dube ta. Au yanzu kuma saboda lalacewa waina da fankason ma sai an yi miki, jiki ƙalau gari ƙalau. Ta sunkuyar da kanta tana kallon yatsun hannunta ta ce, ni dama ban taɓa yi da kaina ba, bayarwa nake a yi min, na biya don ba ka zaman gidan ne ba ka sani ba. Mamakinsa ya ƙaru, ikon Allah. Amma ai ina ganin Momi tana sa murhu a bayan kicin ɗinta tana soyawa, ko ma mene ne take so. Cikin halin ko-in-kula da ƙosawa da zancen ta ce, ai ita ka gani, ni ba ka taɓa ganina ina yi ba. Abincin fa da yawa ga shi kuma da wahala. Allah ya sawwaƙe ya ci gaba da shirinsa. Ta ɗan yi jim sannan ta ce, akwai kuɗi da ake biya na yin aikin, dama biya nake yi kuma yanzu ba ni da kuɗi. Nawa ne? Naira 4,000 ne, waina za a yi kwano 2 da fankaso kwano ɗaya. Ya laluba cikin walet ɗin shi babu kuɗi sai dai ₦200. Ya dube ta ya ce, ba ni ma da kuɗin amma bari Madu ya fito sai ya bayar. Bai sake cewa komai ba ya ci gaba da shirinsa. Da ta ga dai ya gama maganar ta tashi ta fice. Tunda dai ko babu komai ta gaya masa balle ya ga ana fita da abinci, ya zata bayarwa za ta yi. Duk sallah ko da ba ita ce da girki ba Momi ta saba sai ta yi abincin gargajiyar, masa, tuwo, fankaso da sauransu. Haka matar da take taya ta aikin azumi za ta zo su yi ta suya. Kafin ƙarfe 9 sun gama sai rabo. Ko ba ita ce da girki ba kuwa, saka ta yake yi a gaba sai ta yi abincin nan domin mutane da yawa suna zuwa gaishe shi. Haka za a yi ta cin abincin nan da kunun aya ko zoɓo, sannan kuma a kai wa su Baffa da sauran dangi. Don haka yanzu Saude ta san ita za ta yi shi ya sa take shiri. Yana fitowa ya zauna a falo ya kirawo Madu ta waya. Bayan ya gaishe shi ya ce, Muhammadu kawo 2,000 a ba wa antinka. Ya miƙe tsaye ya zaro walet daga aljihun wandon shi ya buɗe ya zaro 2,000 ya miƙa wa Abban. Ya sa hannu ya karɓa ya miƙa mata, da yake tana zaune a kusa da shi, ya dubi Madu ya ce, ka tura wa Alhaji Sufiyanu kuɗin nan da na ce. Eh, na tura mishi ɗazu da asuba. Yawwa sai ka sa a karɓo kayan. Abban ya miƙe ya miƙa wa Madu kayansa suka fice bayan ta yi masa a dawo lafiya. Ta tsani Madu, ya za a yi a ce kuɗin Abba duk yana hannun Madun? Yanzu kam tana jin Madu ya fi Abba sanin nawa ya mallaka, ga shi kuma in ya ba da shawara ta zauna. Wannan Madun ma dai tana jin ko mutuwa Abba ya yi ba zai bari a raba gado da ita da yaranta ba, dole ma ta ɗauki mataki a kansa. Da yake ranar jajiberin ranar aiki ce, sai a ranar sannan Baba Ƙarami ya samu isowa Kanon. Haka ya tarar da su duk sun yi zuru-zuru, kowa ya yi kuka ya gaji, kamar masu zaman makoki. Bayan ya ɗan huta ne ya sa su a gaba da tambayar mai suka shirya wa bikin sallah. Kukan dai aka sake yi sai da suka lafa ya ce, su zama masu godiyar Allah mana, kuma mu kyautata wa Allah zato. Insha Allahu za a ga Momi, idan muka shiga damuwa ranar sallah za mu ba wa masu son ganin kukanmu dama su yi mana dariya. Komai zai wuce da izinin Allah. Nan ya sa su a gaba sai da suka je suka yiwo cefanen sallah. Kaya suka siyo sosai, don suna da sauran kayan sai kwakwa da dabino saboda su yi kunun aya. Ranar sallah tun wuri aka kawo wa Saude abincinta, dama tun dare ta riga ta yi miya, don haka nan da nan ta haɗa zoɓo suka shirya ita da yara suka sha kwalliyarsu. Abba ya saba tafiya da Nawwara Idi don bana ma ta zata zai haɗa da Ummi. Tun dare ya gaya mata ba zai je da Nawwara ba, bai gaya mata dalili ba kuma ita ma ba ta nema ba, don ta ga kamar kwana biyu haushin kowa yake ji. Tun asuba Ahmad da Salim suke kicin, sai daga baya Khalifa da Auta suka shiga. Fried rice suka dafa da pepper chicken, sannan suka yi salad da kunun aya.
Shi kuma Salim ya dafa wa Abba alkubus da miyar taushe kaɗan daidai cikinsa. Sai da ya fito daga wanka sannan ya tuna ba shi da kayan sallah, don haka sai ya ɗauko wasu kayan masu babbar riga ya saka. Ya tsaya a gaban madubi yana ɗora hula. Ya yi murmushi da ya tuna da Rabi tana nan in ya gama yi wa kowa kayan sallah haka za ta saka shi a gaba, har sai ta ji ya ce ga nashi kayan. Da ita ce a gidan da ya tabbatar sai ta saka shi ya yi wa kansa kayan sallah. Nan da nan idonsa ya ciko da ƙwalla. Ya sa yatsa ya goge sannan ya ɗaga hannu sama kamar mai addu'a ya ce, Allah kai ne Allah. Sai da ya yi da gaske sannan ya tattara natsuwar shi ya fito. Ya sa yara a gaba suka shiga mota biyu, suka tafi masallacin Idi. Bayan sun dawo aka zauna cin abinci. Haka Abba ya saka ta a gaba sai da ta cika musu kula da waina da fankasu. Bayan ta zubo masa nashi abincin yana kan dining yana ci. Fankasu da miya ga kuma zoɓo. Salim ya yi sallama ya shigo da kwanuka a kan tire da ƙaramin jug. Bayan ya gaida Abban ya ajiye tire ɗin a kan tebur ɗin ya ce, "Ya Baba ne ya ce na dafa maka alkubus." Nan da nan ya fara murmushi ya buɗe kwanukan yana dubawa. "A'a, sannunku fa, amma yaya fa ya kyauta min." Ya tura kwanon fankasun ya zuba alkubus ya fara ci yana tambaya, "Zoɓo ne a kofin?" Salim ya ce, "A'a, kunun aya ne." Fara'ar shi ta ƙaru ya nuna wa Salim ɗin kofi a kan durowa ya ce, "Ɗauko min kofin can na sha. Ba ka sa shuga ba dai ko?" "Ba shuga Abba." Ya zuba masa kunun ayar ya juya ya fice. Tana jin su ta jira sai da ya fita sannan ta fito daga kicin yara suna biye da ita. Ta sha kwalliyarta ta zo ta zauna a kujerar da take kallon sa. Sai da ta ƙare wa abincin kallo sannan cikin halin ko-in-kula ta ce, "Yanzu ba za ka ci fankasun ba kenan?" Ya ɗago ya kalle ta ya ba ta amsa, "Na ga dama ba ke kika dafa ba. Da na ci da kar na ci duk ɗaya, tunda matar wani ce ta dafa." Ya mayar da hankalin shi ya ci gaba da cin abincinsa. Su Nawwara suka zagayo kusa da shi ya janyo faranti ya zuba musu ya ajiye musu a ƙasa. Suka zauna suka fara ci. Takaici ya kama ta. Ta tashi a fusace ta shige ɗaki ta mako ƙofar. Alkubus ɗin ya bugu ga shi miyar ta yi masa daɗi. Ya daɗa kofi ya kora kunun aya. Tun da ya fara ciwon siga haka Momi take masa kunun aya ta sa kwakwa sosai da dabino, sai madarar gari, don haka rashin sigan ba ya rage masa daɗi. Yana haɗiye wanda ya kurɓa hawaye suka ciko masa a ido, ya sa yatsa ya goge. Ya za a yi a ce har yanzu ba a san inda Rabi take ba? Wannan lamarin na ɓatan Rabi yana ba shi tsoro. Hawaye ya sake taruwa a idonsa. Ya kalli abincin sai ya ji ba ya son ci. Da yanzu haka za ta saka shi a gaba yana ci tana masa hira. Ya share hawayen fuskarsa ya daure ya ɗan ƙara cin abinci, saboda yana jin yunwa amma yana tuno Rabi. Karsashin cin abincin ya tafi. Ranar haka ya wuni zuciyar shi babu daɗi. Ana ta zuwa masa barka da sallah yana famar yaƙe. Tun da ta yi aure duka ƙaramar sallah ranar sallah take zuwa gidansu bayan azahar. Ya yi zaton wannan sallar za ta haƙura sai 3 ga sallah tunda Momi ba ta nan. Kuma ga shi zai yi ta yin baƙi ana kawo musu abinci. Yana falon Momi wajen Baba sauran yaran duka sun fita. Don haka sai ta buga masa waya. Ya fito ya zo ya same ta a falonta. Ya yi mamakin ganin ta a shirye da yara har da jakarta a hannu ta ce, "Gidan Umma za mu je mun shirya." "Ai na zata za ki bari sai wajen jibi tunda kin ga zan yi ta yin baƙi in ba kya nan wa zai kawo musu abinci? Yau fa kowa 'yan gidanmu suke haɗuwa, ga yara nan ba sai su kawo abinci ba. Idan muka bari sai jibi ba za mu samu kowa a gidan ba sai Umman ita kaɗai. Ka ga kuma haɗuwa daman daga shekara sai shekara." "Haka ne to sai kun dawo." Ya ba ta amsa ba don ya so ba ya juya zai fice ta yi sauri ta ce, "To bari mu fito sai ka kai mu." "Ba mota ai, sun fita da motocin. CR-V da kike gani babu mai a ciki, bari dai na ba ku kuɗin mota in kun gama sai ku dawo kawai." Ya zaro sabbin kuɗi a aljihun shi ya miƙa mata ₦1,000 ya ce ku gaishe su. Ya fice ba tare da ya saurari amsar ta ba. Ita kuwa takaici ne ya hana ta magana. Ta san sun fice yaran gidan amma dama ai shi yake kai ta ba su ba. Don zancen man mota ma gani take yi gaya mata dai kawai ya yi. Sai da ta fito ita da yaran ta ga motar Baba a tsakar gidan Malam Bala ya wanke ta yana gogewa. Da ƙyar ta amsa gaisuwar shi saboda takaici. Ta ja yaranta suka fice. A gajiye ta ƙarasa saboda gidan nasu ya ɗan shigo loko. Kuma da yake ana hidimar sallah rasa wanda zai shigar da ita ta yi. Suna shiga Umman ta tashi ta fara neman mayafi saboda idan ya kawo su sallah ya saba shiga ya gaishe ta. Ta dube ta ta ce ki bar neman mayafi ba shi ya kawo mu ba a motar haya muka zo. Ta koma ta zauna tana faɗin ina yake?
Ko yaran ma babu wanda zai kawo ki ga yara raɓe-raɓe. Wulaƙancin shi ne kawai ya tashi Umma. Da yake yayyenta da matan yayyenta sun zo sai aka shiga hidima ana ta hirarraki ana cin abinci. Ga shi miyar Umma ta sha kaji bana. Sai can bayan la'asar an fara raguwa sannan Umma da Ya Umma suka saka ta a ɗaki. Umma ce ta fara cewa yaya gidan ya fara samuwa? Ta taɓa baki sannan ta ba ta amsa. Wane samuwa Umma, sai ƙara yi min wulaƙanci kawai yake yi. Yanda kika san matar shi ta tafi da hankalin shi da natsuwar shi wallahi. Ya Ummu ta ce, yanzu haka kuma yawon banzanta ta tafi ba, ba ɓata ta yi ba. Babu mamaki, in ji Sauda. Suna nan zaune Kaka ta shigo gidan bayan ta gaggaisa da mutane ta shige ta same su a ɗakin. Suka gaggaisa sannan ta dubi Umma ta ce ga saƙon Saude nan. Ta dubi Sauda ta ce, idan kin yi aiki da su ki samu kan gidanki, idan kuma kin ƙi kina ji kina gani zaman gidan ya gagare ki. Don wannan kishiyar taki ba za ta bar ki ba. Irin waɗannan matan malamai ne da su na musamman da suke musu aiki. Shi ya sa za ki ga mijin duk wata hidimar shi daga ita sai yaranta. Wannan ko mutuwa ta yi haka zai ci gaba da bautar yaranta. Haka zancenki yake kaka. Tunda yanzu ma da ta ɓata banda hidimarsu babu abin da yake yi. Daidai da abinci ko na dafa in suka so wulaƙanci sai su dafo masa wani ya ajiye nawa ya ci wanda namiji ya dafa. In ce ko kin ji? Umma ta sa hannu ta kwance ƙullin ledar da Kaka ta zo da shi. Kaka ta shiga bayani. Wannan abinci za ki san yadda kika yi kika zuba masa dolen shi ya ci. Ke dai ki tabbatar ba ki ci ba. Wannan shi kuma na kwanciya ne sakawa za ki yi, in dai yana jikinki ya kwanta da ke ba zai sake sha'awar wata mace ba sai ke. Kuma ko kara kika ajiye kika ce kar ya tsallake bai isa ya tsallake ba. Ta yi murmushi ta ce, ai kaka insha Allahu zan yi daki-daki yadda kika bani. Yawwa kin ga wannan na abincin da yake ba a so kowa ya ci sai shi kaɗai aka bayar, don haka sai kin tabbatar ya zauna zai ci abincin sannan sai ki barbaɗa a miya ki juya ki rufe. Wannan na kwanciyar kuma ga shi nan zai isa ma ki yi amfani da shi har sau biyu. Kuma an fi so ki ɗaura jan zani ranar da za ki yi amfanin da shi. Ta karɓa ta saka a jaka. Ta dubi Kaka ta ce, Kaka akwai wani ɗan shi da nake so ni ko ɓatar da shi ne a yi, shi ma ya bi uwar kawai. Duk kuɗin gidan a hannunsa suke ya kanainaye komai sai dai a tambaye shi. Don wannan ina jin ma ko mutuwa Abba ya ba zai bari a raba gado da mu ba. Allah 'yar nan? Allah kaka komai na hannunsa don kamar ma Abban tsoron shi yake ji. A lallai. To bari ki ga akwai ƙawata 'yar Sabo ita ta raka ni wajen malamin nan kuma aikinsa zafi-zafi ne da shi. Ita zan kirawo a waya kafin magariba ta koma wajen malamin da yake a kusa suke. In dai ta je gobe yanzu ya bi uwar shi ma ya shiga duniya. Yauwa kaka in an gama akwai wani kuma wanda yake masa girki. Ko da yake shi idan na yi waɗannan magungunan uban zan sa ya ci min uwarsa, ba ma sai an kai shi ko'ina ba. Ya Umma ta yi shewa suka tafa da Saudan ta ce, lallai kin ji wuta, da ana gaya miki kina taurin kai, ka kashe makashinka kafin ya kashe ka in ji Hausawa. Ni da na yi sanyi ba ga shi ba ina ji ina gani an raba ni da mijin da 'ya'yan duka. Kaka ta yi gyaran murya ta ce, sai maganar kuɗin aiki, ba ya karɓa sai aiki ya yi. 100,000 za ki ba shi, don haka idan kika yi amfani da waɗannan kayan abin da za ki fara nema a wajensa kenan, ki kawo a kai wa malam. Babu damuwa kaka tunda ma sai kayan sun yi aiki. A nan kaka ta kirawo 'yar Sabo a waya ta ba ta saƙo suka ci gaba da hirarrakinsu. Har magariba sannan ta tashi ta fito ta hau taksi ta koma gidan. Tana shiga gidan ta ga har sun riga sun dawo, don duk ga motocin nan a tsakar gida. Suka wuce ita da yaran. In dai gidan nan ne insha Allahu gobe kowa zai ɗau saiti. Shi ma Malam Bala waje za ta yi da shi, don ta ma riga ta sa a samo mata mai gadi a danginsu, wanda za ta sa Abba ya ɗauka in ta sa shi ya kori Bala. A falon nata ta tarar da Zulaiha tana kallon TV. Bayan ta yi mata sannu da zuwa ta ce, bayan azahar na iso shi ne Abba ya ce na kwaso kayana na dawo nan tunda Momi ba ta nan. Ya ce man gidan Umma kuka tafi, ya su Umman? Lafiya ƙalau, ya jikin Umman taki? Da sauƙi sosai har ma ta koma harkokinta. Ta bar ta a nan da yaran ta shige ɗaki. Duk da ta so a ce ta gama aiki da abin da kaka ta bata kafin Zulaihar ta dawo, amma ta ji daɗin dawowar tata. Ko babu komai yanzu ta samu mai riƙe mata yara ta ɗan huta. Washegarin sallah ma haka aka ci gaba da hidimomin bikin sallah. Gaba ɗayan su Baba Ƙarami suka je suka yi wa Yaya Shafa barka da sallah. Daga nan suka wuce gidan Baba Munzali, kamar yadda suka saba duk shekara. Bayan sallar isha'i nan falon Momi suka zauna gaba ɗayansu har Abba suka yi hira. Suna ta alhinin ɓacewar Momi.
A nan wajen su Abba ya tura Khalifa ya karɓo masa abinci wajen Sauda, ya zauna ya ci. Sai wajen 11 na dare sannan Abba ya musu sallama ya wuce wajen Sauda don ya kwanta. Katifu ne guda uku a ɗakin nasu, da safe sai su ɗora su ɗaya kan ɗaya idan an zo baccin dare. To masu saurare, bari mu dakata a.